Sabon update da Instagram suka fito da shi wanda ya kamata ku sani. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan video zan muku bayani game da sabon update da Instagram suka fito da shi wanda ya kamata a ce kun san da shi. Sau da yawa mutane suna amfani da third party application ko wani softwares ko wani website su je suna downloading Instagram videos ko real videos idan ya maka kyau. So a Instagram sun yi updating application nasu, baka da bukatan ka yi downloading ko ka je kana downloading wani application ko kuma kana buɗe wani website wanda za ka yi amfani da shi wajen downloading videos a Instagram. Yadda za ka yi downloading video a Instagram, bari na je wajen page ɗina. So kun ga videos ɗina, kada ku manta ku yi following ɗina a page @AJYMedia. Bayan kun yi following ɗina, akwai videos masu amfani da yawa, sannan ku yi sharing domin 'yan uwa su masu amfana. So bayan ka shigo nan, misali yanzu kana kallon videos ɗina, kana kallon wannan video ɗin, sai ka ga video ɗin ya burge ka, kana so ka yi downloading domin ka kalla zuwa anjima. Da farko dai zaka iya yin saving kamar yadda kuka sani, zaka iya saving wannan video ko an san wannan, sannan kuma zaka iya downloading video ɗin. Yadda zaka yi downloading shine bayan ka danna alamar nan kamar zaka yi sharing, in ka danna shi to a ƙasa zaka ga inda kun gani, sai ka yi scrolling. In ma ka ga baka ga download a farko ba, a nan farko farko, to sai ka yi scrolling, kun gan shi ko? Sai ka yi scrolling domin ka dudduba shi, ka yi haka, ka yi haka, zaka ga download insha Allah. In ka ga baka ga download ba, zo ka tabbatar ka yi updating application naka, ka je Play Store ko App Store idan kana amfani da iPhone ne domin ka yi updating application. Bayan ka yi updating, zaka iya download kowane irin video. Ina fatan kun ji daɗin wannan video din. Kada ku manta ku yi liking ga wannan video din, sannan ku yi sharing saboda yan uwa su amfana da wannan sabon update da Instagram suka fito da shi. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu, sai mun haɗu a video na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.